Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Yau dai shirin shine fita ta bakwai. Shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa.
Ba na jin tsoron faɗa. Ba na jin tsoron faɗa.
Hakika mun ci bashi, amma ba mu ka fara ci ba. Mun zo mun samu gwamnatocin baya sun ci bashi na wurin dalan Amerika wurin miliyan 280 da 'yan kai. Ina aka kai kuɗin? Me aka yi da shi? Mu dai ba mu gani ba.
Ba tare da na ja da nisa ba, wannan murya dai ta tsohon gwamnan jihar Kaduna ne wanda ake yi wa take da Mai Rusau, wato Nasiru Ahmad El Rufa'i, lokacin yana kan kujerar isa ta babu wanda ya isa a jihar Kaduna face ni, wato kujerar gwamna kenan. El Rufa'in wanda ya kwashe tsawon shekaru 8 yana mulki a jihar Kaduna, wanda kuma da yawan mazauna cikin jihar suna kallon sa a matsayin ɗan kama karya, ɗan jari hujja, wanda kuma ya mulki mai tsauri da tsaurarawa. Mafi yawan al'ummar jihar Kaduna, wanda da yawan su har yanzu ke faɗin cewa ba za su manta da irin illar da yawa rayuwarsu ba, kuma ya zamo silar tarwatsa farin cikin su da na iyalinsu, wanda ba su ma san ranar da za su warke ba. Lokacin yana gwamna ana ganin yayi fice ko a ce ƙaurin suna wajen sakin magana son ransa, in ma dai a ji daɗinta ko a'a, shi dai buƙatarsa ta biya. Hakan nan sautari ana yi wa kallon kalaman El Rufa'in cike suke da izgili, san iyawa har ma da ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa. Wani zubin ma ana ganin akwai rashin dogon nazari kafin furta wasu zantuka na tsohon gwamnan jihar, don da ƙila yayi nazari ko lissafi to da ba zai furta su ba, ko dan abin da zai je ya dawo, tunda ita duniya ɗauka take tana ajewa. Misali kamar dai wannan maganar gata.
Ka ce za ka ɗauki faɗa da ni, to ka je ka yi. Ka je ka tambayi Umar Yar'adua, ka tambayi Jonathan, shugabannin ƙasa ne na yi faɗa da su ɗaya kabari ɗaya Otuoke. Ba na jin tsoron faɗa. Ba na jin tsoron faɗa.
Na san wasu al'ummar jihar Kaduna sun manta da wannan maganar, to amma duba da karin maganar ɗan Hausa, idan maye ya ci ya manta, to haka su ma da yawan 'yan Najeriya ba ma iya 'yan jihar Kaduna ba, lallai ba su manta da wannan magana ba, musamman yadda ake daraja tsohon shugaban ƙasar marigayi Umar Musa 'Yar'adua. Lotan da El Rufa'i ya wannan batu, 'yan Najeriya da yawa sun ta tunatuni da kuma kallo da nazari da ƙara tambayar kawukansu, shin wannan batu ya aka yi shi, me yasa aka yi shi, sannan kuma anya akwai lissafi a cikin wannan batu? Kabari za a je a tambayi Umar Musa 'Yar Aduwa ko koya za a yi? Hala dai El Rufa'in ya manta cewa ne mamaci ba a magana da shi in ba dai tambayar mala'iku ba. Wataƙila dai giyar mulki ce kawai ta ɗebe shi yake zubar wannan batu ratata a lokacin da al'umma ke kaɗa masa jauje, shi kuwa yana taka rawar na isa babu wani a gabana. Kazalika ita ma wannan maganar ta harbi zukatan 'yan arewacin Najeriya gaya, tare da duba-duba dube ni mi dubayya cike da mamaki, faɗin cewa wai arewacin Najeriya babu dattawa, in ji tsohon gwamnan jihar Kaduna, kuma shi ma dattijo ne, gwamnonin arewacin ƙasar kaɗai su ne dattawa.
In ka ga na durkusa na gaida mutum, because ina girmama shi, shi yasa zan durkusa in gaida Baba Buhari. Ai na san dattijo, na san kuma mutumin banza. Kuma ni ma shekaru na 63, ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ni ma dattijo ne. Ba wani dattawan arewa da zai nuna su waye.